Babu jami'an tsaro a nan, babu jami'an tsaro, mu ɗaya ne kawai 'yan gari 'yan sa kai kurun da muke kewaye garin mu mu tsare har Allah shi kai mu safe. Kuma ma da rana wasu su tafi gona, wasu kuma tsaya ana tsaron gari.
Da misalin ƙarfe nawa ne abin nan ya faru?
Misalin ƙarfe 10:56 suka shigo nan garin. Awo na dare ku. Amma ba su hita ba sai ƙarfe 12.
Sun kai su nawa kuma kan babura suke ko ƙasa?
Ba mu iya gane ko su nawa ne, amma kafin su taho mun samu sanarwa daga neighboring areas namu, wato makwabtanmu, sun gaya mana cewa ga mashin nan guda huɗu da mutum uku uku kan shi. Mutum uku suka kashe, an tafi da mata kuma guda uku. A'a, babu wanda ya ji rauni, waɗannan dai kawai waɗanda an kama sun mutu.
Lokacin da suka zo akwai jami'an tsaro a garin ko babu?
Babu jami'an tsaro a garin nan, kuma idan muka ji abin ya faru ko kafin ya faru mukan kira su daga nan local government headquarter ta Isa. To sometimes sukan ɗan kawo ɗauki, amma duk sanda za su kawo ɗauki mutane sun riga sun gama abin sun tafiya su.
To yanzu da wannan abin ya faru, wani hali ake ciki nan garin Bargaja din?
Muna cikin halin ɗarɗar don wannan bayani da ake yi mana yanzu nan kusan magariba aka cewa ga mashin 20 nan sun taso daga can dai wurin jiya. Sun nuho nan, ban mu san inda suka yi ba, gare mu suka yi ba, ga wasu suka yau ba mu sani ba.
Halin da ake ciki yanzu, kila kuna da jami'an tsaro nan garin koko dai?
Ba mu da jami'an tsaro, na gaya maka daga local government headquarter ne six, inda duk sai wani abu ya faru aka kira su sai su zo, amma rashin sa'a ko da yaushe duk garin da za su kai ɗauki, to kafin su zo mutane su tun da ba daɗewa suke yi ba, ba su wuce minti 10 sun yi abin da za su yi. In ba je da mun ka tsaya mun ka yi a exchanging fire da su ba, wallahi ba su wuce minti 10, amma jiya sun yi awa guda nan cikin garin ga muna ɗauki ba daɗi da su ba.
Ka ce ba jami'an tsaro, kenan su suka taimaka muku kun ka yi artabu da su?
Mu ne wa junan mu, kowane magidanci ya ɗauki makami mu zo mu kewaye garin mu muna gadi har safiya ta waye, kuma in rana ta yi safiya za a tafi a gona, wasu su tsaya garin su tafi gona, haka muke.
Kila wannan ne karon farko da suka kawo muku hari koko dai ba shi?
Wannan ba shi ne karon farko ba, fara wannan lalura ba ni lissafin harin da suka kawo mana, amma sun kashe mana zuwa yanzu mun lissafi mutum 140.
Sauran ƙauyuka akwai jami'an tsaro a wannan yankin?
Babu wani kawai da adda jami'an tsaro in bayan Taba da adda Civilian JTF waɗanda wani ɗan majalisa, ko in ce sanata Ibrahim Lami wanda ya ɗauko daga Maiduguri, suna tsayawa can Turba, 'yan an dan kira su ma suna kawo taimako kamar da jami'an tsaro.
To yanzu menene kiran ko gwamnati?
Abin da yake kiran mu gwamnati, abin da muke taji kullum ana magana za a yi maganin su, za a yi maganin su. To maganin su ba wai a sa jami'an tsaro sai an kira su ba su taho, kafin su zo mutane sun kashe mutane sun tafi su. A'a, a je hide out nasu, tunda mun ba gwamnati bayanai, mun san gwamnati tana da sanin inda waɗannan mutane suke. Wallahi an shekara nawa nan gaba in ba maganin su an kai ba daga mazannan yanzu, lalurar nan ba ta karewa. Abin da nake son in ƙara shine idan ka fita daga Bafarawa Arume zuwa Gebe zuwa wani gari da ake ce Makagara, to daga Kagaran nan ba za ka yi tafiya kilomita 1.5 ba sai ka cimma inda Turji yake da ɗan Bakwalo da Mai Leshi da Boka da sauransu. Kuma su ne suke kawo mana wannan attack, suna kashe mana jama'a, suna aza mana kuɗin fansa. Don yanzu mu nan Bargaja mun ba da kuɗin fansa sun kai miliyan 100 daga ranar da aka fara farkon waɗanda aka ɗauka dab da ana ƙoƙarin a yi girbin gero zuwa yanzu.
Amma jami'an tsaro sun ce suna samun nasara a wannan yankin, ku ba kwa ganin ta ne?
Eh, lalle sometimes gaskiya ne, dole ka yi ma jami'an tsaro adalci. Wallahi suna ƙoƙari irin farautan su da suke yi. Amma da in dai gari za su zo, to lokacin duk da aka kira su jami'an tsaro kafin su zo ga gari, kowane gari ne, su ko mutane sun gama sun taye su. Shi an matsalar da muke fuskanta.